Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 7. Ma'azan tun da suka yi magana da shi ya manta da magana saboda baya son tashin hankalin umminsa. Shi ma Shirin ɗin bai samu zuwa ba saboda yanayin aikin shi, kuma ko a waya ba su ƙara tattaunawa ba. Kwatsam ranar yana ofis sai ga kiran Bukar, wanda yana gani sai da gaban shi amsa, saboda ya sani babba ne. Gumi ne ta ko ina ya shiga keto mai cikin rawar jiki ya daga kiran. Bayan sun gaisa da Bukar sai ya ba wa babba wayar, yana faɗa mai cewa shi yake son magana da shi. Ma'azan hankalinsa ne ya tashi lokacin da babba Shatima ke gaya mai sun tsaye da lokaci nan da sati 2 ya zo a ɗaura aure, kuma kada ya damu tun da shi ma ɗin na gida ne, ba sai ya takura kanshi ba. Bayan an ɗaura aure zo ya tafi da matarsa. Turka shi shi dai har suka gama wayar baya cikin hayyacinsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ta maimaitawa. Tabbas ya shiga tsaka mai wuya. Ya zai yi da Ummi? Wani kalamai zai faɗa mata ta yarda da shi? Bai gama abin da zai yi ba ya kira Usha ya ce su koma gida. Har suka iso gida bai sani ba sai da ya ji Usha na faɗin, "Yallaɓai, mun iso." Dole ya fito jikinsa a matuƙar sanyaye. Fitowa take da wuya hango Ummi na fitowa idanta a kan shi. Ta kura mai ido lokaci ɗaya da barbarce. Ita kuwa tun fitowarsa daga mota ta lura baya cikin nutsuwarsa. Shi yasa ita ma hankalinta ya tashi. Ta kira ta gare shi da hanzari. Cikin tashin hankali ta ce, "Son, me ya faru da kai? Ya na ganka wani iri? Ba dai wani abu ne ya same ka ba ko?" Ta faɗa tana riƙo hannunsa. Saurin ƙaƙaro murmushi yana ƙara riƙo hannunta yana faɗin, "Ummi, normal fa nake, kaina ne kawai yake ciwo, shi yasa na dawo gida." Yana faɗin hakan Ummi ta ruɗe ta fara taɓa wuyar tana faɗin, "Ayya, shi yasa na ga kayi wani iri. To mu je ka ci abinci na baka magani, ba na son zama da ciwo, ka sani fa." Ta faɗa tana jawo shi suka nufa hanyar falo. Usha bin sa a baya ya ɗauke da yar jakarsa. Suna shiga falon ta shiga kwala Lami kira wacce ke kicin. Ta fito a ruɗe tana faɗin, "Hajiya, lafiya? Na ji kira kira na." Ummi ce ta kalle ta daidai lokacin da Ma'azin ke zama kan kujera. Hannunsa duka biyun dafa da kai. Ta ce, "Ina lafiya fa, son ya dawo gida ba lafiya." Za ta ƙirji ce tana faɗin, "Mun shiga uku hajiya." Yallaɓan, ta faɗa idanuwanta a waje. "Ni tara na shiga ba ma uku ba Lami, abinci za ki kawo min. Shi za ki taimaka min da shi ya tuna bashi magani." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Da sauri Lami ta koma da baya tana faɗin, "Yanzu kuwa hajiya, sanni yallaɓai. Allah kenan, yanzu fa muka rabu lafiya, amma kuma haka da ba lafiya." Tana wannan maganar ta faɗa kicin ɗin. Karima da uwa na tambaye ta lafiya, nan ta kwashe komai ta faɗa musu ma din dace ƙirji suka yi. Sannan suka fito falon. Ko da suka je sun iske Sani mai gadi da Falar durƙushe. Sun sa yallaɓai a gaba sai sanni suke mai. Shi kuwa kwance yake kan cinyar Ummi tana shafa kansa tana jero mai addu'o'i tana tofa mai kamar za ta yi kuka. Yadda take ji kamar ciwon ya koma kanta. Suka rima ma haka suka yi ayari suka zube duk suka jere suna jero mai sannu. Yana kai kawai yake amma a zahirin gaskiya ji yake dama shi ne su, domin su ba su da wata damuwa kamar yadda yake ciki. Lafiyarsa kalau, kawai ya rasa me zai ce ma Ummi ne wanda hankalinta zai kwanta. To gashi bai tsira ba, shi ya mamanta yadda in yana ciwo Ummi take yi, haka za ta sa shi a gaba tana kuka, ba ta sukuni sai ya samu lafiya. To yau ɗin ma hakan ce ta faru, ita ta dinga ba shi abinci a baki wanda yake ci kamar yana cin maɗaci. Amma haka nan ya ta turawa yana gama ci, dama suna da family doctor ɗinsu Abdul Jabbar. Shi ta kirawo ya ce gashi nan yana hanya. Ko da ya zo yadda ya duba Ma'azan kawai ce rashin samun hutu ne. Allurar bacci ya mai ya ce kwanta ya samu bacci na kamar awa 5, yana tashi komai zai koma normal. Ai Ummi da kanta ta riƙe shi har ɗakin ta, ta cire mai takalmi da safa. Ta kwantar da shi akan gadonta tana faɗin, "Waya ka yi bacci, ka dai ji abin da ta ce."
Yana mata kai yayi, sai ta ci gaba da cewa, ba na son ka tashi sai na tashe ka da kaina. Ka kwanta ka huta, ka ji son, ta faɗa tana shafa kanshi. Kallonta kawai yake yi kafin ya riƙo hannunta ya ce, na gode Ummi, na gode. Ya faɗa idanuwansa suna kawo ƙwalla. Kafin ya yi ma hannunta kiss. Murmushi ta mai, ita ma ta maida mai. Tana faɗin, ka yi bacci kaji? Ina son ka sosai son, ta faɗa tana ƙara kallon shi. Shi kuma lokacin allura ta fara aiki, idanuwan sai suna limshewa. Bargon ta ja mai ta rufe shi kafin ta fice bayan ta rufo mai ƙofa. Ajiyar zuciya soke, yana jin kamar ya fashe da kuka. Ya zai yi ba kwashe ba zai watsa mai ƙasa a ido. Ko Ummi wacce ta sadaukar da farin cikinta a kansa, ta sadaukar da dukkan jin daɗin rayuwarta zuwa gare shi. Ya san cewa Ummi ba za ta taɓa fahimtarsa ba. Kila ma ta fushi da shi, fushi na har abada. Da wannan tunanin bacci ya awon gaba da shi. Sai da ya shafe wajen awa 6 yana bacci kafin ya tashi shi ma. Shi ma ɗin kiran sallar magariba ne ta dashi, wanda dama hakan yake komai nauyin bacci ana fara kiran sallah ke tashi. Daidai lokacin da yake miƙewa Ummi ta shigo ɗakin, ganin sa zaune sa ta karasa tana faɗin, na san dama yanzu zaka tashi shi yasa na shigo, ta faɗa tana zama kusa da shi. Wuyansa ta taɓa zuwa jikinsa ta ce, ya jikin naka, ina fatan dai da sauƙi, ta faɗa murya cikin damuwa. Limshe ido ya kafin ya buɗe cikin sassanyen murya ce, na ji sauƙi Ummi, na ma ciwon kai ne fa kawai, ya faɗa yana kallon ta. Shiru ta sawa shiru ta nuna shi da yatsa kafin ta ce, ciwon kanka son a wurina ba kawai ba ne, baka san tashin hankalin da nake shiga ba ne. Duk lokacin da na ganka ba lafiya ba na ƙara yin walwala har sai ka samu sauƙi, ta fara tana shafa fuskarsa. Riƙo hannuwanta yana faɗin, duk wanda ya samu uwa kamar ta uwar hakika shi mai sa'a ne, kamar yadda na san ni mai sa'a ne na samun ki a matsayin mahaifiyata Ummi, ya faɗa yana kwantar da kansa bisa kafaɗarta. Hannu ta sanya tana shafa kanshi, murmushi take kawai, amma ta kasa furta komai. Sai shi ne yake maimaita, ina son ki Ummi na. Har dare ya haka Ummi ke ta hidima da Ma'azam, ko abinci ta kasa ci. Allah sarki baiwa Allah, gabaki ɗaya tausayinta ya cika Ma'azam. Shi yasa ya fara yi mata baccin ƙarya don ta ƙyale shi ya je ɗakinsa ya kwanta. Amma ina, Ummi bata yarda ba, ɗakinta ta ƙara maida shi ta kwantar da shi kamar wani jariri bayan ta tofe shi da addu'a. Kallon ta kawai Ma'azam ke yi bai da ta cewa, gashi kuma so yake ya keɓe ya kira shi don ya faɗa mai ko me yake faruwa, domin kanshi fa ya ƙulle ya rasa mafita. Kwana 3 Ma'azam ya yi Ummi ba ta barin sa fita ko ina wai sai ya gama warwarewa. Rana na ukun da kuzarin sai ta shi ma ɗin da ƙyar ta bari ya tafi aiki. Sai da ya tabbatar mata da cewa ya warke kuma zai kula da kanshi. Suna fita ya ce wa Usha Kaduna za su. Sai da Shirin ya gan shi kwatsam kiransa kawai ya ce mai yana ina, ya ce ina cikin asibiti. Kallon farko shi da mai Ma'azzamin san ba lafiya ba. Yana tsaka da zuwa feshen ne amma dole ya yanke ya tura mu wani likitan. Domin ya koma gun Ma'azzam. Ɗora kai kawai Ma'azzam ya bisa kafararsa yana faɗin, ya zan yi dan uwa? Ina cikin damuwa, ƙirji na yi min nauyi, ban san ya zan yi ba. Na shiga tsaka mai wuya. Ya faɗa kamar zai fashe da kuka. Bubuga gayan sa shirin da ke bai yi magana ba sai zuwa can ya ɗauko kujera ya ja masa ya zauna. Ƙaramin firij ɗin da ke ofis ɗin ya buɗe ya ɗauko ruwa. Kofunan da ke sama gun a jere ya ɗau ɗaya ya tsiyaya mai ruwa ya miƙa mai. Ba musu ya karɓa ya sha ya ƙara miƙa mai. Alamar ya ƙara mai. Ba musu da shirin ya zuba mai. Sai da ya kusa shanye rabi sannan ya ɗaga mai hannu. Mai da komai ma'adinarsa kafin ya koma ya zauna yana fuskantar sa. Kafin madar ta shirin ya yi magana Ma'azam ya riga shi da cewa sun saka ranar ɗaurin auren fa, ya faɗa cikin wani yanayi. Zara ya da ta shirin mai kafin ya ce, kai dan Allah wasa kake ko gaske? Wani kallon Ma'azam ya mai kafin ya ce, ka ga alamar wasa tare da ni? Wallahi da gaske nake, jiya babba ke faɗa min nan da sati 2 na zuwa ɗaura aure. Dafe kai da ta shirin yana faɗin, inna lillahi, ɗan uwa abu fa ya rikice.
Ya za mu yi da Ummi shine babban problem ɗin. Kallonsa kawai Ma'azan ya, idanuwansa sun yi jajir. Ya ce shine na kasa nemo mafita. Ka gaya min ya zan yi, ni kamar ma na gudu daga ƙasar gabaki ɗaya wallahi. Ya faɗa yana dafe kansa. Saurin girgiza kai da ta shirya ne kafin ya ce, no, ba shi ne solution ba. Yanzu abin da za a yi, ka koma gida, gobe zan zo. Sai mu taru mu faɗa wa Ummi, ko ya ka gani? Zara ido ma zan yi kafin ya ce, wata Ummi? Ka ga malam, nemo wata hanyar dai. Kana tsammani Ummi ta ji wannan labarin ba za ta yanke jiki ta faɗi ba? Ka san ko yadda Ummi ta ɗauki gaba mai tsanani da su babba? Ya faɗa cikin nuna abin ya ishe sa. Za ta kai da ta shirin mai kafin ya ce, Hajiya fa ba za ta wani abu a kai ba? Dagowa ya yi kafin ya ce, hajiyar mu? Gida musu kai da ta shirin ne. Dan ihu ma zan yi kafin ya ce, yes, ka kawo shawara, ka faɗa ma hajiyar ta yanda kuka yi sai na ji. Amma wallahi faɗa wa Ummi ba mafita ba ne ɗan uwa. Ka fi kowa sanin Ummi, kaifi ɗaya ce. Insha Allah komai zai tafi daidai, kar ka damu. Shirin ya faɗa. Miƙewa Ma'azan ya miƙa musu hannu suka yi musabaha. Yana faɗin, ina da wata shari'a, zan koma, sai mun yi waya. Damke hannunsa a darta ya kafin ya ce, ka daina damuwa please ɗan uwa. Komai ya faru Allah zai kawo mana mafita, kaji. Gyaɗa kai kawai ya kafin ya fice daga ofis ɗin ransa a jagule. Kwararar ta shirin ya koma gida, bai faɗa ma Hajiya ba sai da safe. Ita kanta ta shiga ruɗu. Ta dinga juya abin a ranta kafin ta ce, Shirin, akwai matsala fa. Suhaima tana bin dukkan magana ta, amma akan abin da ya shafi zuri'ar Madu zuciyarta ta ɗaure. Abin da suka yi mata ya saka mata dafi mai zafi wanda manta shi sai an yi babban jihadi. Kaina ya kulle wallahi. Suhaima ba za ta taɓa yarda Ma'azan ya auri ɗiyar Fadi ba. Ba za ta taɓa yarda ba. Ta faɗa cikin tabbatarwa. Jikin Shirin ne ya bala'in sanyi, rasa yadda kai ya kafin ya ce, please Hajiya, ki yi wani abu, ke kaɗai ce hope ɗinmu. Kallonsa sai kafin ta ce, baka san komai ba shi yasa, ai shi Ma'azam ɗin ya sani, shi yasa ya kasa faɗa mata. Amma ku bar komai a hannuna, zuwa gobe in na yanke shawara zan neme ka. Murmushi ya ce, yauwa barista, mun gode. Na san ba za ki rasa mafita ba. Kullum kujera ta kama kamai tana faɗin, ka maida ni kakarka ko Shirin? Fitowa yana faɗin, matsayinki na mutum uku ne, uwa, uba, kaka. Kin ga dole na dinga taɓa kowane ɓangare. Ya faɗa yana ficewa da dariya. A can kuwa tuni duk wani shirye-shirye ya kan kama. Zaira ba ta san komai ba. Ita dai ba na ɗinta. Ta ce ta tattaro kayanta ta komo gun ya kura da zama. Murna kamar za ta kashe ta, jiki yana rawa ta haɗa komai. Ya ɗauke ta ya kai ta gun ya kura. Ita kuwa ba tare da tsayawa wasa ba ta shiga gyara 'yar tata. Zaira yarinya ce, shi yasa ba ta fahimci komai ba. Amma abin yana ba ta mamaki. Ko me aka bata ta sha, wanka duk sha take yi. Turaren tsuguno haka duk take karɓa ta yi. Kuma abin da ya fi ɗaure mata kai, ta daina zuwa makaranta. Da na tambayi babba sai ce mata ya kada ta damu, za ta koma makaranta. Amma ba a nan garin ba. To muskilancin ta ya hana ta ƙara magana. Uwa uba ga nasihohin da ya kura kullum dare take ɗora mata kanta ya haƙuri da duk rayuwar da ta tsinci kanta. Kar ta bari a fahimci rauninta. Zaira yarinya ce muskila wacce magana ma ba damun ta kai ba. Ko ta tambayi ya kura, amsa ɗaya take bata, matsayinki ne zai ƙari yana. Daga nan ba ta ƙara cin mata komai. Ita kuma bakinta na mata nauyin ƙara wata tambaya. A yayin da biki ya rage saura sati ɗaya, duk wanda ya kamata ya ji sai da ya ji. Don Bukar ya shirya ma abun. Gayya ya yi sosai shi da magana, wanda mutane da dama sun yi mamakin. Wai Ma'azam ɗin Suhaima wanda ba a rabu ta daɗi ba, za a kuma kulla auratayya. Wasu da dama sun kasa gaskata abun, wasu kuma so suke su ji yadda wannan al'amari zai faru. Shi kuwa Shatima dole ya rufe kunnensa ruf, burinsa kawai muradinsa ya cika. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.